Sake kasancewa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi, wanda kuke aiko da tambayoyinku na ƙashin kanku. Wanda kuma a Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, yake amsawa. Malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke nan Kano, Najeriya. Na'am.
To, mai tambaya ta farko yake cewa daga Shatima Maiduguri, ya ce malam, mutum ne suka hau babur da mace, sai ta matse shi har ta kai ga abu ya fita daga jikinsa mai yauƙi, amma kuma yana yauƙi, shin sai ya yi wanka?
A'udhu billahi samiil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Mai tambaya ta farko Shatima daga Maiduguri ko?
Eh.
Yake cewa mutum ne ya hau babur kenan kamar a daidaita sahu da mace, sai ya ce wai sai ta matse shi har wani abu ya fito a tsiracinsa fari mai yauki, wai sai ya yi wanka. To Malam Shatima, tambaya ta kana tana da gyara. Ka ce ka hau babur da mace ta matse ka, to ta matse ka ko dai kai ka matse ta? Kuma mace ko da ta matse ka, idan kai baka ɗauko zuciya ka haɗa da ita ba, hakan ba zai faru ba. Tunda har ka ce wani abu ya fita a tsiracinka mai yauƙi, kai ne ka matse ta hissan wa ma'ana, kai ka haɗa jiki da ita, kuma kai ka ɗauko zuciya ka haɗa da ita. Sai ki ce wani abu ya fita, wai sai ya yi wanka. To abin da ke fita a tsiraicin namiji ko mace abu uku ne zuwa huɗu. Fitsari yana fita a tsiraicin namiji, wadi yana fita, mazi yana fita, mani yana fita, su huɗu kenan. To nakan idan fitsari ne sai ka sake alwala, idan mazi ne sai ka yi alwala, sai ka je ka wanke ka yi alwala, idan wadi ne sai ka wanke ka yi alwala. Amma idan mani ne kuma wannan sai ka yi masa wankan janaba. Kuma a guda hudun nan ko ma wanne ne har ka bi hanyar da ainihin ɗaya fita a tsiracinka, to ka saba wa Allah, domin da baka kai hankalinka nan gurin ba da hakan bai faru ba. Ba ita ta matse ka, kai ka matse ta. Kuma ko ta matse ka kana iya ɗauke zuciyarka a jikinta, to baka ɗauke ba sai ka haɗa zuciyarka da ita, shi ya sabbaba maka yin haka. Kai ba maganar zunubi kake ba, maganar wanka kake yi. To wanka in mani ne sai ka yi wanka, in kuma wancan guda uku ne sai ka je ka wanke tsiracinka, in alwala ce kuma sai ka sake alwala. Wannan shine wallahu alam.
To sai mai tambaya ta gaba take cewa mace za ta unguwa da yaro, ta iya saka masa turare? Daga wata baiwar Allah.
Wata baiwar Allah take cewa idan mace za ta je unguwa da yaro, ma'ana a goye kenan kila haka take nufi, wai za ta iya saka masa turare?
Eh, eh.
A'a, in dai ke ba za ki sa ba, to shi ma ba za ki sa masa ba, saboda ke da shi kun zama abu ɗaya a lokacin. Alwasilatu kalgaya, garin a shaƙi turaren yaron sai an shaƙe ki. Sai da haka illar da ake kaucewa ke karki sa, to tana nan. To amsa dai ba za ki sa ba, in dai har kin yarda da rashin sawar ke zatin kanki, to ki yarda in wanda za ki sa yaron da ke jikinki duk ɗaya ne. Ba ki da abin da iya bambanta ƙanshin da ke jikin yaron ya shiga tsakaninki da wannan yaron, ba zai yiwu ba ki da wannan abin zai iya hana haka. Saboda haka hukuncin su ɗaya shine alwasilatu kalgaya, tsanin yin abu daidai ke da yin abu, kuma wallahu a'lam.
To sai wannan Maryam Usman take cewa mace ce mijinta ya sake ta kuma tana shayarwa, amma idan mace ta haihu ba ta ƙara yin al'ada sai in ta yaye yaron da take goyo. Yaya matsayin iddarta take?
To take cewa mace ce ta aka sake ta sakin aure, maganar idda ita kuma tana shayarwa, kuma a ɗabi'a ita ba ta al'ada in tana shayarwa, waya za ta yi idda? Yadda za ta yi idda dole sai ta koma abin da malamai suka tabbatar, kuma shi ta yi tambaya a kai. Za ta yi ƙoƙarin nema ma wannan yaron abin da zai gina jikinsa ya raya shi, ta siyo masa madara da kayan da likitanci ya yarda da in an ba yaro su kamar aina yana shan nono ne, sai ta yaye shi. Idan ta yaye shi, To insha Allahu mahaifa za ta juye, za ta koma yanda za ta ringa ba da ainihin al'ada. In dai a shari'a ce tsantsa ba wasu hanyoyi ba, to wannan shine hanya a ƙarab ila sawabi. A nemi abin da za a sai ma yaron nan madara da abin da zai riƙe shi, sai ki yaye shi. In kin yaye shi, in Allah da ita, in dai ba a shan nonon, mahaifa za ta juyo ta kalli ƙasa. In Allah da al'ada ki za ta dawo daidai, sai ki yi al'ada ki ko kuma sai ki yi takabarki ko iddarki yanda take asalinta ta zuwan jini da tsarki. Amma in ba wannan ba za ki sha fatawoyi da dama gurin malamai. To amma ba wacce tafi kusa da aqrabu ila sawabi kamar wannan, kuma wallahu a'lam.
To sai wannan mai tambaya na gaba ya ce, Malam, menene hukuncin yin jami'in sallah bayan an gama jami'i a masallaci, wasu daga baya su zo su yi nasu, daga wani bawan Allah?
To wani bawan Allah yake cewa menene hukuncin an gama sallar jam'i wasu su sake yin jam'i a masallaci? Wai menene hukuncin haka? Hukuncin haka ya halatta a karmakalla, musamman masallacin kasuwa ko na ma'aikatu. Amma na unguwanni shi ma ya halatta. Amma me ake kaucewa na unguwanni? Saboda kar a raba kan al'umma. Shi yasa a mazhabar Malikiya makaruhi ne, ba a so. Zaka ji wani malami ya ce maka ba a yi, to ya makaruhi ne, ba haramun ba ne. Amma ya halatta a maimaita sallah. Amma me ake kauce ma? Kar a ba da dama kowa su yi sallar su a raba kan musulmi. Kuma na biyu, a haɗa husuma, ka ce wancan ya fi iya karatu, ko wancan ya fi kamala, ko na fi ƙaunar wancan, ba zan bi wannan ba, wani zan bi, kuma a guri ɗaya, to zai raba kan jama'a. Shi yasa a Malikiya makaruhi ne maimaita jami'i a sallah, amma a gurin Allah ba haramun ba ne ba. Wa duk malaman duniya sun tabbatar da wannan. Waccan hanya hanya ce ta zaman lafiya, amma ba dan yana haramun aka hana ba. Tambayar ka dai me hukuncinsa, ya halatta, kuma wallahu a'lam.
To sai mai tambaya ta gaba yake cewa ina da mata huɗu amma bana iya gamsar da su, kuma ina tausayin su, bana so in sake su. Su kuma ba sa iya yi min magana akan haka. Malam, a bani shawara.
To yake cewa yana da mata huɗu kuma baya iya gamsar da su abin da ya shafi sha'awa, kuma baya so su kuma ba za su iya masa magana ba, kuma shi baya son ya sake su, wai a bashi shawara. To shawara ta farko dai, yuhtamal zai iya yiwuwa tun da ka aure huɗu da kana da lafiya, domin da baka da lafiya ɗaya ma ta ishe ka, to sai ka zo kai uku kai huɗu, ya nuna a da za ka iya riƙe su. To na biyu sai ka ce kuma ba za ka iya sakin su ba, kuma su ba za su iya yi maka magana ba. To tunda akwai wannan a gurin ka da ɓangaren su, sai ku haɗu ku tantauna. To ga fa yanda nake yanzu, kun ga ba haka nake a da ba. Akwai mai wata magana a cikin ku? Sai ka ba su dama. Tun da ka buɗe ƙofa, in da ba za su iya buɗe ƙofa ba, to ka buɗe ƙofa. In akwai wacce take jin ba za ta iya zama a hakan ba, za ta yi bayani. In kuma suka yi shiru gaba ɗaya, to ƙa'ida ce a sukutu ala shay'in rida. Duk wanda ya shiru akan wani haƙƙinsa bai magana ba, to ya nuna ya yarda da hakan da ake ciki. In akwai wacce kuma take da takura, to za ta yi maka bayani. Wannan shine in dai ana son a zauna lafiya. Akwai matar da mata kala uku ne, mazan ma kala uku ne. Akwai matar da ita tsaka-tsaki ce a sha'awa, akwai wacce take kuma sama take a sha'awa, akwai take ƙasa a sha'awa. To za ka iya auren mace baka san wace ce ba, su ma mazan haka suke. Don kai karo da wata ba ruwanta, ba ruwanta da ita sha'awar namiji sai shi ya neme ta. To in aka yi sa'a da kuma wacce ita kuma mai tsananin buƙata ce, kuma tana cikin matan naka waɗannan guda huɗu, an shiga haƙƙinta. To da zarar kayi masa tayin wannan, yaya za a yi, kun ga da ba haka nake, yanzu ga yanda nake. Don akwai irin ta a cikin su, za ta yi magana. In kuma ka ji shiru, to sun nuna sun gamsu da zaman da kuke a haka. Shine la darar wala tirara. Shawarar za a baka ita ce ka zauna da su. In ka buɗe ƙofar maganar, to duk mai son abin ta zaɓa za ta yi magana a gurin, za ka samu mafita a gurin kuma insha Allahu, kuma Allahu a'lam.
To kada ku sha'afa, shirin Rabin Ilimi kuke kallo daga nan Mujallar Matashiya. Kazalika za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya. Ko kuma ku aiko da tambayoyinku a kan lambar waya kamar haka: 08096399266.
Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. Malam mai tambaya ta gaba yake cewa ina tare da mutanenmu huɗu, muna aiki a waje ɗaya, sai suke min hassada akan yadda nake yi wa iyayena hidima, ma'ana nake taimaka musu. Malam, a bani addu'a.
To yake cewa yana tare da abokan aiki wajen aikinsu, yana wa iyayensa hidima ta tallafa musu, amma ana masa hasada, wai a bashi shawara. To abu na farko dai ka ci gaba, shi ma ta nau'i ne na kariya, domin duk kora ba iyaye ba, duk wanda ka taimaka sai ka ji, musamman dattijo ka ji ya ce Allah ya maka albarka, Allah ya kare ka. Waccan addu'a ma tana tasiri a jikinsu. Kuma na biyu, kai kuma ka ci gaba da roƙon Allah, akan ya kare ka daga sharrin mutum da na aljani. Domin aljani na da sharri, bani adam yana da sharri. Amma Malik ibn Dinar babban malami ne a tabi'ai, cewa ya gara ma sharrin aljani da sharrin mutum. Domin shi aljani in kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim sai ya gudu ya baka guri. Amma shaiɗanin mutum idan kai a'udhu billahi minash shaitanir ba inda za shi. In ba ya sa'a ba shi ma yana iya yi. Kuma na biyu, aljani, shaiɗanin aljani ba zai zo kana kallon sa ƙarara ba in zai maka ta'addanci. Amma shaiɗanin bani adam kana kallon sa yana kallon ka zai zo maka ta'addanci. To sai ka ringa karanta qul a'udhu bi rabbil falaqi da qul a'udhu bi rabbin nasi, ka buɗe tafin hannunka ka ringa kafa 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 uku, ka karanta kafa uku, ka share ka shafa a jikinka. Ko kana karanta ayatul kursi ina kwanta, ko kana karanta Fatiha. To in Allah ya yarda duk wani mai hassada, duk wani mai makirci, Allah zai shiga tsakaninka da shi, kuma wallahu a'lam.
To sai wannan yake cewa assalamu alaikum, akwai wata ma'aikata da za a ɗauki aiki, to na kai takarduna sai aka ce sai na ba da kuɗi. Shin ya halarta zan bayar ko kuwa? Amma fa malam idan ban bayar da kuɗin nan ba, ba za a ɗauke ni aiki ba. Daga Abdul Maiduguri.
Abdul Maiduguri yake cewa akwai ma'aikata za a ɗauki ma'aikata, ya kai takardunsa, amma fa idan baka ba da kuɗi ba ba za a ɗauke ka ba. To yaya zai yi? To kuɗin da za a bayar na menene? Na ma'aikatar ne ko na wanda ya maka hanya ne don a ɗauke ka? Idan ma'aikatar tana da wani tsari, duk wanda za mu ɗauka sai ya biya kaza, ya halatta. Idan kuma ba su da tsari, wani ne ya yi maka hanya don a ɗauke ka, shi kuma ce sai ka sallame shi, nan ma ya halatta. Amma kuɗi za ka bayar a cire sunan wani a sa naka, to wannan haramun ne. Shi ake cewa cin hanci. Duk inda ka cin hanci to haƙƙin wani ne za a taɓa. Amma idan babu shiga haƙƙin wani, a'a kamfanin ne muna da fam sai ka ba da kaza za a cike maka ko za a ɗauke ka, ya halatta, ka yarda sun yarda. A'a kamfani baya karɓa ko kwabo, amma ba ka da hanyar samun kamfanin, sai wani ke da hanya sai ce to ni zan maka hanya, za ka tsammani za ka sallame ni. In ya zama haka shi ma ya halatta. Amma in wani za a cire sunansa ka ba da kuɗi a sa wani, ya zama haramun, ga cin hanci kuma ga zalunci kuma wallahu alam.
To sai mai tambaya ta gaba yake cewa wato Jabir Bala ya ce malam na kasance ina da ɗabi'ar kallon fina-finan da ba su kamata ba saboda abokaina da suka ɓata ni, yanzu kuma abin yana damuna. Malam a bani shawara.
To Jabir Bala ko?
Eh.
Ya ce yana da abokai da suka ɓata shi wajen abotaka, yana yawan kallon fina-finan batsa kenan. Wai yanzu kuma yana kamar yana nadama, a bashi shawara. To shawara ta farko, ka daina abota da su. Zama da mutumin banza, komai hankalinka, komai iliminka, komai imaninka, sai ya mai da kai mutumin banza kowaye kai. Kamar mutum ya zauna kusa da wuta ya ce ba zai ji zafinta ba, zai wahala. Kamar mutum ya zauna kusa da turare ya ce ba zai ji ƙanshinsa ba, zai wahala. To zama da mutumin banza sai ka zama mutumin banza kowaye kai, komai taka tsantsan ɗinka. A baka shawara ka daina zama da su, ka sake abokai. Imamu Shafi'i yana cewa uhibbu salihina wa lastu minhu la'alli an analu ila sawabi. Ina son zama da mutanen kirki, shi zai sa in zama mutumin kirki. To nemi abu mutanen kirki, masu imani, masu mutunci, masu kunya, masu karatun addini, ka yi abota da su. Ka ringa zama kuma gurin mutanen kirki, don Allah za ka zama mutumin kirki. Wancan kuma Allah zai raba ka da su insha Allah, kuma Allahu a'lam.
To sai wannan yake cewa salam malam, menene farillan sallah da idan na yi sallata ta yi? Kuma yaya matsayin karatun tahiyya yake a cikin sallah? Daga Isa Abdul.
To Isa Abdul yake cewa menene matsayin farallan sallah, wai nawa ne? Farallan sallah 15 ne a karon kalla. Kaga zana maka sunan da aiki ne, amma dai dole sai ka san da niyya, sai ka san da karatun Fatiha, da tsayuwa akan karatun Fatiha, da karatun ainihin da ruku'u, da ɗaga daga ruku'u, da sujada. To suna nan su 15 ne. In ka nemi ƙawa'idi ko ahadari ko ishmawi za ka gansu insha Allah. Sai yake cewa kuma meye matsayin tahiya? Tahiya wajibi ce, tahiya wajibi ce, amma salati kuma cikin tahiya ta ƙarshe shi kuma wajibi ne, shi ma wajibi ne. Tahiyar wajiba ce.
Kuma salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a tahiyar farko mustahabi ne, a tahiya ta biyu kuma shi ma wajibi ne. Shine ra'ayin Imamu Shafi'i, idan kai sai tahiya ba kai salati ba, ta ƙarshe baka da sallah. Wajen Imam Malik a'a, akwai sallah amma ta samu matsala. To ala ayi halin dai kaji duk wanda ka sani yana da muhimmanci ka bashi kulawa da tahiyar da farallan sallah da kuma wajibin. Kai har mustahabi sallah tana buƙata, kuma wallahu a'lam.
To sai wannan yake cewa, wato Umar Faruk ɗan Maiduguri ya ce, Malam, a musulunci akwai tsarin iyali saboda gudun matsala ga mahaifiyar yaro da jaririnta? Idan akwai, malam, yaya ake yi?
Umar Faruk daga Maiduguri yake cewa wai akwai tsarin iyali a musulunci, kuma idan akwai yaya ake yi? Tambaya biyu kenan. Tambaya ta farko, akwai tsarin iyali a musulunci? Amsa, eh akwai. Ana ce da shi tanzimun nasli, tsarin iyali. Akwai wanda Hausawa ke haɗawa shine haramun, sunansa inqiɗa'in nasli, yanke haihuwa, datsa haihuwa ko toshe haihuwa gaba ɗaya, wannan haramun ne. Amma tsarin iyali to wannan shi ya halatta. Me ke halatta shi? Lalura akan matar da ke haihuwar, da lalura akan ɗan da aka haifa, da lalura da kan ɗan da ke biyo baya. Su ukun duk suna iya haɗuwa da lalura gaba ɗayansu, ko ta samu ɗaya, ko ta samu biyu, ko ta samu ukun. To akan haka musulunci shi kuma addinin mabniyun alal masalihi fi jalbihi wa dar'i lil qaba'ihi. Shi kuma an gina musulunci ne don maslaha al'umma. Abu na farko. Abu na biyu kuma wa dar'i lil qaba'ihi, dan a ture wa mutane mummunan abu, hasara tare ta dukiya, ta mutunci, duk sai an kawar da su. To matuƙar ba a ba da halatta tanzimin nasali ba, za a samu hasarar dukiya, za a samu ta lafiya, za a samu taran gaba ɗaya. Ko dai matar ta cutu, ta kamu, ko kuma jinjirin da ke ciki ainihin ya cutu, ko kuma wanda aka haifa a waje ya cutu. To musulunci ko akan ɗaya za ta iya halattawa, Allah zai iya halattawa, bare kuma zai iya samun guda ukun gaba ɗaya. To wannan kaji mahukuncinsa, kuma kaji yanda ake yi, kuma wallahu a'lam.
To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri na Rabin Ilimi, wanda kuka ji tambayoyi daga bakin amsoshin da malam yake baku, wato na tambayoyin da kuka aiko da su. A madadin Abubakar Murtala Ibrahim mai sanya idanu domin ganin shirin ya zo gare ku, sai Ahmad Haisam da ya sada ni da ku, da kuma mujallar Matashiya. To malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
To sai lokaci na gaba insha Allahu, muna fatan Allah ya sa kun fahimci abin da muka isar a daidai, Allah ya sa kuma ku aikata shi a daidai domin manzo Allah ya faru da mu ranar kiyama. Sai lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To za ku iya aiko da tambayoyinka akan lambar waya 08096399266. Sunana Maryam Muhammad nake cewa sai an ku.
محمد صلى.